Jihar Kaduna, kuma matsayin da kake da shi a Kaduna da stardom ɗinka, ya kamata duk mutumin da ya zama popular a jiha kuma ya ba da gudunmuwa ta ɓangaren ci gaban ƙasa ko kuma ɓangaren wani abu da yake da alaƙa da al'umma, to ya kamata a ce gwamnatin wannan jihar tana ƙoƙarin kulawa da wannan mutumin aƙalla.
To, bari in gaya maka wani abu, Malam Yahaya.
Saboda ka san me yasa na ɗauki wannan magana? Ka san mutumin nan wannan wanda ya rasu. Za ka iya tuna Wannan wani artist da ya rasu ya daɗe bai da lafiyar nan.
Shi wanne? A nan Kaduna yake ko kuwa a Kano?
A nan Kaduna. Eh, a nan Kaduna yake.
Kasimu Yero?
Kasimu Yero.
Eh.
Yanzu ka ga irin yadda mutumin nan ya daɗe yana ba da gudunmawa, amma dubi lokacin Yana bauta ma ƙasar nan, dubi lokacin da ya ɗauka bai da lafiya, babu wanda yake kulawa da shi.
Yana bauta ma ƙasar nan. Ga Samanja yanzu babu ido. Babu.
Samanja kwanaki akwai wani babban soja ya zo ofis ɗina muna magana, sai yake ce min an ba shi saƙo ya kai ma Samanja. Wallahi faɗin maganan kawai ne yayi.
Sai ka je kaman daɗi.
Sai na ji wani irin farin ciki ya kama ni ba kaɗan ba. Wallahi da ya ce an ba shi saƙo ya kai ma Samanja.
Na je neman wani alfarma a wajen ita Accountant General na wannan jiha. Ba ko da shike ba zan ce alfarma ba. Tunda na san ta, ta sani, da ita muka tafi man yawon campaign daga ranar farko har ya zuwa da ake yi house to house campaign na matan gwamnati suke yi, har ya zuwa ranar da aka rantsar, aka kira mu walima a cikin gidan matan gwamnan muka yi da sauran abubuwa za a yi. Ba ta sake gani na ba bayan an gama waɗannan abubuwa. Da auren 'ya'yana suka tashi, sai na kai mata kati. Na ce, kada ku ji cewar na yi aure ban kyauta muku ba. Amma na yi niyyar sanar da ku ne kawai, ba domin abin da ke cikin zuciyata ba. Domin inda abin da ke cikin zuciyata ne, ba zan gaya muku ba, ba zan sanar da ku ba. Amma ga kati, ku ba Her Excellency, ku ba kowa da kowa da abubuwa za a iya yi, ku taya ni addu'a. To akwai waɗansu manyan mutane na kusa ƙut tare da mai girma gwamna. Sai ta ce, kun ga wannan bawan Allah, kun san shi? Ta ce, a Sani Moɗa waye bai san shi ba? Ai ko mai gidan ma ya san shi. Ya ce to ba ƙaramin gudunmawa da rashin lafiya nan nashi kafin a cire kafan, domin na tafi da waɗannan ƙafafuwan nan. A lokacin ba mun wannan kafar ba. Sai ta ce mun, kaga da wannan sandunan nan, a lokacin ma yana takawa da kafafuwansa yake tafiya. Ya ce da haka muka dinga yawon kamfen. Dan sanyi ko ƙura ko wani kaza ba bai hana mu daga shi. Abinci ba ma iya tsawa mu ci tare da su da abubuwa za a yi. Sai suka ce, kai malam, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya baka lafiya, kuma za mu yi magana da mai gida. Ya kamata a dube ka a san abin da ya kamata. Sai na ce kwamishinonin shi kaf ɗinsu babu wanda ban san shi, babu wanda bai san ni ba, sai ita wannan ta works, wata mata. Na ce ita kan gaskiya ban san ta ba. Amma yawancinsu dukkaninsu na san su, muna tare da su tun kafin wannan tasowa. Sai na bata misali, na ce kin ga kaman kwamishinan ilimi, a Shehu Makarfi. Na ce a lokacin yana provost a Makarfi, ni yake kira mu haɗa 'yan wasa da abubuwa za mu je mu faɗakarwa idan suna vacation suna yaye ɗalibai. Na ce kun ga sama da shekaru 10, tun wajen 97 ne na gani, 98 ne, a waɗannan lokuta dai muke tare da shi. Na ce kun ga waɗannan abubuwa na. Na ce to da manyan-manyan a sakatarorin shi a waɗannan lokaci duka muna nan. Na ce sun san ni, na san su. Kuma kamar da na faɗi maka, na ce ba na canza jam'iyya duk daga farkon 1979, ai da 99 da aka fara gudanar da maganar siyasa.
Siyasa, eh.
Dun gudu mun dawo PDP nake. Amma tun daga 2015 da na ga guguwar da ta so cewa waɗannan mutane ga kyakkyawan aƙidar su, abubuwa da ya sanya na bi su. Amma ko cikin gida na yara da za ka tambaye su, za su ce maka PDP nake. Amma na fita a cikin PDP abubuwa za ba irin tallan da ba a mun ba a ƙauye can gida Kauru. In zo in san abin da ya dan gaba, in ma kansula zan nema, in ma ciyaman zan nema, in aje aiki, tunda ni sananne ne, fitacce ne, kuma zan iya taimaka ma wannan karamar hukuma kaza kaza. A gaba na ce ba zan yi ba, ga jam'iyyar da nake. A shekaran jiya, alhamdulillah, sai na ji daɗi. Sai na ji a rediyo cewa shugaban karamar hukumar Kauru da ke jam'iyyar PDP ya koma APC. Sai na ce to kaga wanda suke mun tallan yau sun ga fa'ida da alkhairin abin da ke tare a waɗannan mutane sa su kai. Amma ni ba a mun adalci ba, rashin zuwa da ba zo an ganni ido da ido ba.
Kyauta ba.
Ni fa ba na buƙata ba
To kaga, ka san yanzu wannan abin da kake Ka san wannan abin da kake magana.
ko sisi ba za a Amma ko mai girma gwamna ko iyalai da suka sani muka yi aikin nan tare da abuwa za ai su zo su ce wani mai jego, mai ciki take haihuwa, a zo a ce a mata barka. Ina ni da na yau shekara kusan shekara na biyu kenan yanzu ba lafiya na gaba, ai a zo a ce wani ya ƙarfin jiki.
Amma ka san wannan laifin kawai laifin matan mai girma gwamna ne.
Laifin su ne, tunda su ne suka da shi.
Ba su kyauta ba Gaskiya.
Laifin su.
Saboda ka san
Shi ba haka yake ba.
'Yan siyasa.
Su ma na san ba haka suke ba, amma ko da uzurin su yayi musu yawa, ya kamata ga su.
Kana ji, ɗabi'ar 'yan siyasa ita ce kowane mutum wato tuwansa yake ƙoƙarin karewa, baya damuwa da tunanin kowa. Lokacin da aka Yawwa.
Wato tunda mun gama uzurin abin da ake nema da mu, shi kenan.
Duk wanda ya kamata ya gaya ma gwamna akwai irin wannan matsalan, wallahi wallahi ba na ji a raina misali a ce gwamna ya san wannan matsalan kuma a ce ta zama shiru. Ina kuma da dalili. Lokacin da aka yi kamfen ɗin malam na farko, ko kuma gwamnatin nan na farko, mun taɓa baro Zaria ƙarfe 12:50 na dare. An tafi kamfen ɗin Zanwan. Mun je Ikara, mun je Kubau, Zaria, duk an yi wannan yawace-yawacen da mun.
Makarfi.
Mun dawo cikin dare. Lokacin ni ina vice chairman na Disabled Support Group.
Support group.
Wannan abubuwa, wannan tafiyar da muka yi tun daga safe da muka fita har wannan lokacin da nake gaya maka, babu wata naira ɗaya daga ofis ɗin siyasa da aka ba mu, amma akwai mota ta kamfen da muka taɓa
Ka san ni ma na gaya maka na je Birnin Gwari, gwamna ya je Birnin Gwari, na ma riga shi sauka Birnin Gwari, tun da shi a wannan lokacin nan bisa kan helicopter ne aka sauke shi da abubuwa za a yi. To a wannan lokacin nan ne na cikin Birnin Gwari, wallahi na haɗu da wadansu kwamishinoninmu a wannan lokaci. Ga lokacin nan kwamishina
Kana ji, a bari ka ji abin da nake so in faɗa maka.
Ina jin ka.
Tun da muka yi wannan tafiya har muka je muka dawo, babu nerar wani da ya ba mu, an dai ba mu mota.
Kazalika ne ma.
Kuma duk inda za a tafi babu, ba a taɓa ba da kuɗin mai aka ce gashi Disabled Support Group ga kuɗin mai da za su sha su tafiya ba. Ni nake ba da rancen kuɗi da za a yi da tunanin in wannan ƙungiya an ba su kuɗi sai a biya.
An gama za su maida maka.
To ina mai tabbatar maka har muka yi muka gama ba ƙungiyar nan naira ba, balantana su mayar ma. Sai da aka sai da motan kafin nan fa aka ɗan rage min wani abu, wani abun na yafi, saboda ba in aka ce za a biya ni duka ba da zai samu wani abu a ciki.
Sai an maka ciko Eh.
Kana ji? Ba zan manta ba ran da Malam Nasiru zai yi, Buhari ya zo za a yi taro a Trade Fair. Akwai mawaƙanmu da suka shirya ganin Dallatu a wannan lokacin. Zaman da aka yi da daddare da ni aka yi. Dallatu ya yadda za mu gan shi washe gari. Ranar da za a ga Dallatin nan muna zaune ana mitin ɗin za a je a ga Dallatu. Wallahi sai aka kira ni cewar ga Malam Nasiru zai yi taro da Buhari a Trade Fair.
Sai ga magana Trade Fair.
Na rantse da Allah zuwa Dallatin da na cire hannuna kenan na ce ba za ni ba. Da suka je aka ba su miliyan 3. Suka zo suka raba, kowa ya samu kusan 180,000 80. Amma ni da na je Trade Fair nan fa kaka manta ko naira 80 ban samu ba. So da dama ba don kuɗi na je ba, ƙungiyar na je, mu muna ma ƙasa aiki, muna neman waye zai kawo sauyi, yawwa, da soyayya.
Da kuma ƙauna da ya sanya ake
Wannan fa su ne aka yi wannan abubuwan duka aka gama, aka kafa gwamnati, aka ci gaba da fafutuka. A matsayina na wanda na san na ba da gudunmuwa a tafiyar nan, dole zan sa ran duk wasu abubuwa da za su taso da za su amfana za a neme ni.
Za a iya neman ka.
To in ban manta ba an yi azumi tsakanin uku da huɗu daga hawansu zuwa ƙarshe. Har aka yi aka gama, kowane azumi ana kiran mutane shan ruwa gidan gwamnati, ba a taɓa sa sunan Malam Yahaya a ciki ba. Ban kuma taɓa tambaya me dalili ba.
A nan ne Nan ne kafa ta fara ta fashi.
Ban kuma taɓa damuwa ba. Ka gane?
A wannan ranar shan ruwan na wannan azumi ne ya gabata.
Kana ji?
Eh.
Ban taɓa damuwa ba. Muna ta dai mu'amala ma abin da na yarda da shi shine na so gwamnati kuma na ba da gudunmuwa. Ni ɗan ƙasa ne, Haka ne.
Mun so gwamnati, mun ba da gudunmuwa.
Ni ɗan ƙasa ne mai kishi, don haka ina tare da masoyan gwamnati waɗanda suke amfana da gwamnati. Na yarda da iya abin da suke yi man ya isa in ci gaba da biyayya da gwamnati, ba sai gwamnan ya duk da fa ga abubuwan da wasu ke shigowa daga waje a yi musu, ga waɗanda ake zaɓen 'yan cikin gida a yi musu, amma sai abin bai dame ni ba. Kana ji, ana ta wannan, ana ta wannan, lokacin zaɓe ya sake dawowa. Sai na zo nema kaina alƙawarin ba zan shiga in yi wahala irin wadda na yi a baya ba.
Eh, ka shiga cikin yoyo kawai.
Tun da wadda wa'inda waccan wahalar da nema ta farko ban amfana da ita kamar yadda ya kamata ba. Don haka sai wani ofis na Beso tun kafin a buɗe suka ce sun bani ofis.
Buhari wannan support organization.
Yawwa, sai suka ce sun bani ofis, ni ne chairman na nakasassu.
Na je campaign din matar tasa lokacin ta rufe a Eagle Square. Eh, don an kira ni.
To sun bani ofis na jagoran nakasassu na.
Jihar Kaduna a ɓangaren tafiyar. Sai na ce ba komai, na karɓa.
Amma ka san dai yanzu dole kuma rijista tunda na shiga cikin ƙungiyar.
To ai ni lokacin ma da aka ce an yanke maka kafa, har na fara tunanin akwai kekuna da Buratai ya kawo za a raba ma mutane masu matsalar nan. Wallahi har na yi tunanin ka.
Sai ka fasa.
Ashe kai an riga an maka gata.
A yanzu dai ina keke na?
A'a, yanzu ba keken ka. Ai kai yanzu an riga an maka gata. Ai an bambanta ka da su ai.
To yanzu a kai ni wajen Buratai na sake mun kafa?
Eh to, yanzu wannan Buratai zai san halin da ake ciki. Wannan kafa ai ba abin da za ta yi, ba abin da ba za ta iya ba wannan kafa.
Da gaskiya ina sanya ta. To yanzu matsalar da nake da ita, ba na yawan sanya ta, saboda yanzu bari ka ga, taɓa nan wajen ka ji. Me ka ji?
Ya yi tauri.
Madalla, wani tabo ne. To lokacin da aka yi min kafan ban kai ƙibar haka ba. So yanzu da shike na yi ƙiba, in na sanya ta nan waje, ka san kuma mai ciwon suga baya buƙatar rauni a jikinsa. To nan wajen ɗin inda ka taɓa yanzu, sai ka ji, sai ga na cika cikin Da jini ma.
Ya cika sosai, ya matse. Subhanallah.
Sai ya goge, sai jini ya dinga zuba cikin kafar.
Subhanallah. Wai.
Saboda lokacin da aka yi mani kafar ba ni kai na ba ƙiba gare ni ba. Saboda na riga na gama tsiyayewa, na rame.
A in kana son keken nan fa ba mu raba ba, za mu raba in Allah da a cikin watan nan da
A raba, dole a bani keke in Allah ya so ya A taimake ni da keken nan.
Insha Allah. Wallahi a wannan ai ka
Ranar da to dama har na mai da kafar Kano cewar a filin min ciki yadda zai zo daidai inda kafan ta in na sanya zai wannan. To yanzu matsalar ko da an goge cikin, inda nan raunin ba zai shigo ba, ya ce ana iya lalata ta. Tunda ai na ga ina da, zan ba ku clips na yadda aka yi aka haɗa kafar.
Yawwa.
Yadda ake Yin ta.
daɗi.
Eh, zan ba ku nan gaba daga ranar da aka fara auna kafar, tsawonta da ƙibarta da abubuwa za yi. To sai Allah ya kaddara bai mai azancin cewar zan iya ƙiba To yanzu zan iya sanya kafar, amma ba ta shiga sosai saboda ƙibar da na yi.
ba. Ƙiba ba, eh. Ƙibar da kai.
To saboda haka sai ga wannan ɗin yana goge ni. To yanzu da Allah ya kaddara za ka wannan ɗin ka shafa ciki ka ji. Yawwa, to ka ji yadda take.
Ana ɗauka hannun ne.
A'a.
Kafa ke zuwa.
Ai da shike kafan ta kaga iyaka tsawonta nan, kaga daga nan. To ka ji gwiwa nan. To saboda haka sai aka yi min iyakanta inda zan sanya gwiwata za ta iya riƙe wurin.
Haka, gaskiya.
Ka ji dabarar.
Wallahi na ɗauka har ƙasan nan kake zurowa.
A'a. Kamar inda ka je nan wannan, ga mu mutanen karkara nan muna ce mishi kutishi ko? Wanda kuma suka ce Sharaba.
kuturi. Wasu ma suka ce mashi kuturi nan ba?
A'a, kuturi kwankwaso kenan nan.
Au.
Shine kuturi.
Kada a ce ba na jin Hausa.
Ni ma saboda na karanci harshen Hausa ce. Eh, nan futishi.
Wasu kuma su ce, amma ina ne, ina ake ce ma lauɗi?
Sai ce a to ai shine tsakanin wannan ɗin da wannan tsintsiyar kafar.
Ok, shine lauɗi ba?
Eh.
Haka.
Kuma kana iya kiranta tsintsiyar kafa.
Na'am.
Yawwa. Ka san ita kafar tana da wannan da yawa, sunaye da yawa. Don nan wajen kwabri sunan shi daban. Amma kuma ga harshen Hausa irin ta da na ta maguzanci, cewa masu ake maƙyangyama.
Gaskiya ne. Maƙyangyama.
Eh. Ita wannan kashin nan wannan. Ko ka ce kwabri ko ka ce maƙyangyama.
Na gane.
Eh.
To, ina so in kai ka wancan labarin.
Ba ni.
Aka zo aka bani ofis ɗin da na beso, ina nan bana zuwa ofis, Amma ana gudanar duk wani abu da ya shafi mutanen mu, in sun je za su ce ku nemi Malam Yahaya.
gudanar da ayyuka.
Kaga da ni ake duk abubuwan da ake shishshiryawa da yadda za a yi.
Ana ta gudanar da abun da ya kamata.
Ran da Buhari zai zo, naƙasassu, 'yan Kaciya, 'yan Zangon ko da 'yan Zangon Zantu da Zanturi duka sun zo sun taru a ofis ɗina.
Duk ƙaramar hukuma.
Ana so a ji yadda za a shiga gurin nan na inda za a tarbi Buhari.
Magana yadda za a je taro, eh.
Eh. Sai ni ta kiran Halima Mayana, na ta kiran Halima Mayana, in gaya mata cewar ga halin da ake ciki, Yaya mutanenmu za su yi su shiga gurin taron nan, in akwai wani tanadi, in babu tanadi to da Allah a samar da yadda za a yi su shiga don su nuna goyon bayan da suke ƙoƙarin nunawa.
magana shigowa.
Wallahi matan nan bata ɗauki wayana ba. Can yamma ta yi sai aka gaya min ai a sunayen waɗanda su je gurin ma babu sunan Malam Yahaya Makaho. To ka san bakin ɗaukan wayan ta ya ƙona min rai ba. Ba kuma cire sunana ba ne ya ban haushi. Kawai na yi baƙin cikin kiran da ne mata a lokacin da ban san halin da ake ciki ba. Za ta yi tunanin kamar na kira ta ne lokacin alfarmar a sani.
Eh, don ka tambaye ta sanya.
Amma